الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka, lokacin sallar Maghrib. Kamar yadda aka saba duka rana irin wannan, darasin a wannan lokaci shine tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta, don fatan ci gaban addinin Musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya shirya da mu kuma ya shirya mana da zuri'ar mu ta hanyar sama daidaiciya. Yana ganin to an kai ƙarshen sura nan.
An kai ƙarshe mana.
To kuma yadda aka sani, muna cikin wannan sura mai girma, Suratul Baqara. Satin da ya wuce mun riga mun kammala ayoyin aya 286. Yau insha Allah za mu tashi sura ta uku, Suratul Ali Imran. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu.
Amin.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu albarka wanda Allah ya tattara mu a cikin wannan ɗaki, ɗaya daga cikin ɗakunan shi, domin sauraron littafin Allah mai girma, wannan sura ta uku a cikin wannan tafsiri na babban malamin a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, ma'ana Aisar Tafasir. Wannan sura ita ce Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, madaniya, kuma surar a Madina aka saukar da ita. Wa ayatuha mi'ata ayatin bila khilaf. Malam ya ce ayoyin wannan sura ayoyi 200 ne ba tare da wani saɓani ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alifun lamun mimun. Wayannan haruffa guda uku, alif lam mim. Allahu a'lam bi muradi. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa guda uku. Zaman lafiyan mai tafsiri ya ce Allahu alam, Allah shi ya fi mu sani. Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine kaɗai ɗaya tilo wanda babu wani abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai shi. Akwai ababen bauta da yawa suna nan, amma ba su cancanta ba. Shi ne wanda ya cancanta shi kaɗai a bauta mai shi kaɗai, ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Alhayyul qayyum shi ne kuma wanda yake rayayye kuma dawwamamme, baya gushewa, balle a ce tenuwan shi ta ƙare. Shi ne tun azal kuma shi ne har abada. Nazala alaikal kitab, wato shi Allah subhanahu wata'ala wanda shi kaɗai ne ya cancanta a bauta mai shi kaɗai, shi ne wanda ya saukar da littafi a gare ka bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, kuma littafin yana mai gaskatawa lima bayna yadayhi, ga abin da yake gaba gare shi. Wa anzala Taurat, kuma Allah shine wanda ya saukar da Attaura ma ta Annabi Musa alaihi salam. Wal Injil, kuma shine wanda ya saukar da Injila ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Min qablu, tun gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, Allah ya saukar da waɗannan littafai guda biyu, Attaura da Injila, da ma suhufi Ibrahim, da Zabura ma, kai da littafai suna nan da yawa, Allah shi kaɗai ya san iyakacin su. Ya saukar da su kafin wannan littafi na Alƙur'ani, kuma shi wannan Alƙur'ani hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma shine ya saukar da al-furqan, wato mai rarrabewa tsakanin halal da haram, tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin dai abubuwa, shi ke rarrabewa daki daki. Innal ladhina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirta, suka kafirce bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu aziz, lalle Allah mabuwayi ne, zuntiqam, kuma shine ma'abocin azabar ramuwa. Idan ka mashi laifi sai ya ƙyale ka ko za ka tuba. Idan ka ƙi tuba, to sai ma azabar ramuwa, abin da kai ai maka. Inna Allah, lalle Allah, la yakhfa alayhi shay'un, ba abin da yake bayuwa a gare shi, fil ard, a cikin ƙasa, Samanta da cikinta. Wala fis sama, kai ko ma a cikin sama ma ba abin da yake ɓoye mishi. Allah ya san abin da duk yake cikin sammai da ƙasa. Hasali ma shi ya yi su. Huwa allazi yusawwirukum. Ku sani ya ku mutane, Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake suranta ku fil arham, a cikin mahaifa, kaifa yasha, irin yadda ya so. Shi ke suranta ku a cikin mahaifa irin yadda ya so. Don ana cewa cikin wata ɗaya, a zo ana cewa ya kai yanzu wata 2, a zo ana cewa yanzu wata 3, yanzu wata 4, yanzu wata 5, ya fara motsi. Har dai lokacin da zai kai a ce ya cika wata 9, to daga nan kuma sai neman fitowa duniya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake komai. Za ka ji wani lokaci wani ɗazu yana ban labari cewa ‘yar shi tana naƙuda, da suka je asibiti sai aka ce ai a da saura ko tana ta haihu sai nan da kwana 7. To yanzu ya za a yi? Ce to in za ku kawo ta kullum shi kenan, in kuma za ku bar ta a nan to. Aka ce to tun da kusa da gida ne, ba za a riƙa zuwa gida kullum ana zuwa. Randa aka yi kwana ɗaya, aka yi na biyu, to sai ta ce rannan fa ba za ta iya zuwa ba. To ya za a yi? Ciwon naƙuda ya riga ya zo. Su da suka ce sai ta kwana 7, sai ga shi kwana 2 wajen ƙarfe 1 na rana sai ga ta haihu da kanta. Kaga Allah shi ke surantawa yadda ya so. Wani a suranta ta yadda ba zai fito ba, ga shi dai a cikin cikin ba zai fito ba, dole sai an yi operation. Ko yana kwance a gicciye, ko kuma ya taho ta hanyar ƙafafu, ko dai ga su nan dai hanyoyi daban-daban wanda za a ga hankali ya tashi, ko za a haye ko ba za a haye ba, Allahu a'lam. Amma kuma da yake ɗan adam, da zaran an samu an haihu lafiya, kwana 1, kwana 2, kwana 3, ta je ta garas, shi kenan kuma sai shirin yadda za a yi taron shan matan ɓanna. Allah sauƙi. Sai a yi ta shirye-shirye kuma, su ƙunshi ne, su wane ne, su gasu nan dai. Amma lokacin da ake ba a haihu ba, an mai da al'amari ga Allah. Can ko ana tunanin ko za a haye ko ba za a haye ba. Maimakon da aka haye a gode ma Allah, da abin da yake sabo ne kuma a bashi. Sai kuma aka ga aikin saɓon shi zai fi ƙarfi. Allah sauƙaƙe, Allah ka shiryar da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, innal ladhina kafaru bi ayati llahi, lalle waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun dhuntiqam, kuma Allah mabuwayi ne, zuntiqam, mai azabar ramuwa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah subhanahu wata'ala ba abin da yake boyuwa a gare shi a cikin ƙasa, komai zurfin abu, wala fis sama, haka nan babu abin da yake boyuwa a gare shi a cikin sama. Huwa allazi yusawwirukum fil arham, shine wanda ya suranta ku a cikin cikin mahaifa, kaifa yasha, irin yadda ya so. La ilaha illa huwa, babu abota da gaskiya a bisa cancanta sai shi, al-aziz mabuwayi, al-hakim, bi hikima, bi hikima Ubangiji. Idan yayi wannan dogo, sai ya kafafun da dogaye yadda ya dace da shi. Da abin da ya sai ga ya dace da abu saboda hikimarsa. Waɗannan ayoyi wanda malam ya fara da su, ayoyi 5, Kalmomin da ke ciki, malam ya ce sharhil kalmat, sharhin kalmomin da ke cikin wayannan ayoyi masu albarka guda biyar a farkon wannan sura mai albarka. Farko dai Allah ya ce alifun lamun mim. Taqaddama kalam ala mislihi min suratul baqara. Malam ya ce to wannan alifun lamun mim ai magana a kansu ta riga ta gabata tun daga suratul baqara. Ko alif lam mim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Ko to bayan wannan fala yarji ilaihi huna. Malam ya ce wato ka koma zuwa gare shi a nan. Shi Allah ɗin nan wanda shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗancan haruffa. Wato shi Allah al-ma'budun bi haqq, shine abin bautawa da gaskiya bisa cancanta. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta illa huwa sai shi. Ai la ma'budun bi haqq suwahu, ba wani abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta wanda yake kuma bayan shi. Shine baya mutuwa, baya gushewa, kowane lokaci yana nan. Alhayyul qayyum. Alhayyu ya'ani dhul hayati multazamatun li iradatin wal ilm was sam'i wal basar wal qudratu. Da aka ce alhayyu shine ma'ana ma'abocin rayuwa wanda yake ta lazumci nufi da ilimi da ji da gani da kuma iko. Alƙayyimu, wato an ce alƙayyimu ala kulli makhluqati, shi Ubangiji subhanahu wata'ala tsayayye ne akan dukkan abubuwan da ya halitta. Yana ganin kowa, yana ganin komai, kuma ya san yadda komai yake. Ya sani daga cikin abubuwan halittarsa. Bi tarbiyyatin, shi ke tarbiyyan komai, wa ri'ayatin, da kuma kiyaye su, wal hifz, da tsarewa. Allah shi ya tsara komai. Diba aka ce yau idan Allah ya ɗauki ran wani mutum aka bar shi da nufin sai da safe za a yi mashi wanka, in ba sa'a ba sai ka samu ƙwari sun shiga cikin hancinsa, sun shiga cikin bakinsa. Saboda mala'ikun da aka sa suna tsare shi da in yana bacci ba wani ƙwaron da zai taho ya shiga mai hanci ko ya shiga mai baki. To yanzu su duk sun gama aiki, sun koma wurin Ubangiji. Shi sa kake ganin idan gawa za ta ɗauki wani lokaci kafin a bizne ta, kwana ɗaya ko kwana biyu, to akan samu ko da kwana ɗaya ne ko da wasu awoyi ne daga cikin dare kafin gari ya waye, sai a samu auduga a toshe shi, a toshe hancin, a toshe bakin, a toshe kunnuwa. Idan ba haka ba sai a waye gari wasu ƙwari sun shiga. Saboda me? Saboda waɗanda aka sa suna tsaron waɗannan wuraren sun riga sun gama aikin sun koma. Su mala'iku. Ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alu. Lalle akan ku akwai masu tsaro, masu girma kuma masu tsaron, masu rubutu, su ne mala'iku. Masu girma ne su kuma masu rubutu ne. Ya'lamuna ma tafa'alu, sun san duk abin da kuke aikatawa. Saboda kawai nan mala'iku da zarar an ce mutum ya mutu shikenan sun gama aikin. Shi ne ya ce alkitab. Alkitab ma'ana abin da ake nufi a nan Nazzala alaykal kitab, shine Alqur'ani, bil haqq, an saukar da wannan littafi na Alqur'ani da gaskiya, ai mutalabbisan bihi, shi littafin yana cakuɗe, yana cuɗanye da gaskiya ko ina ko ina ɗin shi, gaban shi da bayan shi, saman shi da ƙasan shi, duk gaskiya ne. Idh kullu ma fihi haqqun, domin duk abin da ke cikin Alqur'ani gaskiya ne. Idan ma magana wani kafiri ne, to labarin da aka bayar na kafirin gaskiya ne, abin da aka ce yayi yayi. Wasaliki ya ce idh kullu ma fihi haqqun wa sidqi, duk abin da ke cikin ta gaskiya ne kuma abin gaskatawa. Wala batilin fihi, babu banna a cikin Alqur'ani, bi ayyi wajhi, ta kowace fuska, min alwujuhi, na fuskoki, duk wata fuska ta fuskokin Alqur'ani ma inda banna ta. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, haka Allah ya ce. Banna ba ta zuwa masa ta gaba gare shi ko kuma ta bayan shi. Nuzilan, shi Alqur'ani saukakke ne. Mala ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi. A cikin ayoyin akwai inda aka ce musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan littafi na Alqur'ani yana mai gaskata abin da yake gaba gare shi. Min al-kutubi sabiqa, na littattafan da suka wuce. La yukalifa, shi ma da yazo Alqur'ani da yazo bai saba ma waɗancan ba. Wala ya badulaha, kuma bai ɓata waɗancan ba. La'anna masdaral jami, domin makoman dukkan littafan wahid guda ce. Ba Taura da Linjila da Qur'ani duk daga Allah su. Wato dukansu ay masdar, la'anna masdaral jami, domin tushen asalinsu duka wahidun guda ɗaya ne. Daga ina ne? Huwa Allah, shine Allah ta'ala maɗaukaki, shi ya samar da su. Akwai yayi magana akan at-Taura, ai kitabin Musa alaihi salam. At-Taura ɗin nan shine littafin Annabi Musa, aminci Allah sabbata a gare shi. Wa ma'anahu bil Ibraniya shari'a, wato shi Attaura an saukar da shi da Ibraniyanci, sai dai kawai shari'a su ta saba da tamu, amma asalin inda aka samu Alƙur'an nan aka samu Attaura, nan aka samu Injila, har Zabura da sauransu. Ai al-Injil, akwai littafin Annabi Isa, shine Injila, alaihi salam, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Ma'anahu wa ma'anahu bi Yunaniya, ai ta'alimun jadid, wato shi an saukar ma da Annabi Isa Injil da harshen Yunaniyawa. Ya ce wato Alfurqan da aka ce wa anzala Alfurqan, ko kuma ya saukar da Alfurqan, wato abin da yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Ai ma faraqallahu bihi bainal haqqi wal batil. Cikin wayannan littafai, Attaura da Linjila da Alqur'ani da Zabura da sauransu, wato a cikinsu Allah ya saukar abin da yake rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Minal hujjoji, na hujjoji alqur'aniyya, hujjoji na Alqur'ani, wal mu'jizatul ilahiyya, da kuma mu'jizoji na Allah, Wal uqul al-bashariyya, da kuma hankali wanda yake tatacce na ɗan adam, allati lam yaghlib alaiha taqalid wal jumud wal hawa, wato wanda yake taƙalidanci da san rai baya rinjaye shi. Wannan su ne sharhin kalmomin da ke cikin wayannan ayoyi guda biyar.
يصوركم.
Na?
يصوركم.
Auto, akwai sauran guda ko? Yusawwirukum fil arham. Ƙwarai kuwa. A cikin ayoyin akwai inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, huwa allazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. A tasawir ijadul sura li shay'in. In an ce a tasawur shine samar da hoton wani abu, samar da hoto ga wani abu, lam yakun lahu min qabl, wanda da ba irin shi. Wal arham, idan an ce arham, arham mahaifa, ai jam'u rahim, wato shine jam'in mahaifa. Wato arham mahaifofi kenan, jam'in mahaifa. Mustawdi'an janin, idan baka san mahaifa ba, to shine inda ake aji ɗan jinjiri a cikin ciki. Ma'anar ayat, akhraja Ibn Jarir at-Tabari bi asanid sahih an wafad Najrani mukawwin min 60 rakiban fihim asharahum wa ahlul hilli wa ahlul hal wal aqd minhum wafadan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuhajjunahu fi amri masih alaihi salatu wassalam. Malam ya ce daga cikin abun da wayannan ayoyi suka kunsa, akwai Ibn Jarir Tabari ya fitar da hadisi ingantacce cewa wani ayari na nasaran Najaran su 60 sun yi hawa. A cikin 60 ɗin nan akwai manya-manyansu da masu kullawa su kwance, wato shugabanni a cikinsu. Suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, yuhajjuna fi amri Isa, wai za su yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da al'amarin Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Wa yuriduna an yusabbitu ilahiyatuhu, wai ma har ma suna nufin su tabbatar da cewa shi Annabi Isa Allah ne a wurin manzon Allah fa. Wato tsauran idon ya kai tsaurin ido. Bi iddi'a'il batil, da da'awarsu ta ƙarya ta ɓanna. Fa anzalallahu ta'ala 89 aya. Da suka zo, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ayoyi 80 da wani abu. Min al-Fatihati, wato ga Fatiha, suratul alif lam mim, ga kuma surar Alif lam mim ila ma yuqaribu 80, har zuwa abin da ya kusa 80. Da haka an saukar da ayoyi 80 da wani abu. Wannan ayoyi raddan li batilihim, wato mayar da martani ne akan ƙaryarsu, wa iqamatan li hujjatin alayhim, da kuma tsayar da hujja a kansu. Sin al-ardi hada mutadabbirin al-ayat wa yuraduhu wadihan fi siyaq al-Qur'ani bi hadhihi al-ayat. Wato wannan ayoyi sun yi cikakken bayani. Wa qad qala ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala tun farko a wannan sura ya ce alifun lamun mim, Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa hu. Allah babu wani abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai shi. Fa akbar annahu ta'ala la ma'budan bi haqqin illa huwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cewa babu wani abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai shi. Ba badala ibadatul masih. Da wannan ayoyi ne aka ɓata bautar da ake ma Annabi Isa, cewa ba bauta mashi ake ba, alaihi salatu wassalam. Wa ibadatu kulli ma'budin, ba Annabi Isa kadai ba, da waɗannan ayoyi ne aka ɓata duk wata ibada wanda ake ma wani abin bauta su Allah wanda ba Allah ba ta'ala maɗaukaki. Duk wanda ake bautawa ba Allah ba, wannan ibada ɓatacciya ce. Min sa'ir ma'budat, na sauran abubuwan da ake bauta mawa. Wa qala al-hayyul qayyum, ya ce shine rayayye kuma dawwamamme. Zakara burhan istiqa'ihi li ibadati duna gairi. Da wayannan ayoyi ne hujjoji suka bayyana na cewa shi Allah subhanahu wata'ala shine ya cancanta shi kadai da uluhiyya, ba wanda ya cancanta a bauta mai shi kadai illa huwa, sai shi azza wa jal, wanda yake shine mabuwayi kuma maɗaukaki. Wal masihu alaihi salam masbuqan bil adab. Annabi Isa, amincin Allah sabbata a gare shi, wato shi akwai lokacin da ba shi, masbuqan bil adab wal haquhu al fana. An yi lokacin da ba shi, rashin sa ya gabace shi, kuma ƙarewa ta same shi. Akwai lokacin da ba shi kafin ya zo, bayan ya zo kuma akwai lokacin da ya ƙare, yanzu ba shi a duniya. Fa kaifa yakunu ilahan? To ya zai zama abin bauta? Suna cewa ai ya je ya ba da ran shi da sauran ga dukkan dan zunuban talakawa. To shi ya ba mai zunubin kenan. Allah sauke. Wa qala ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya faɗa yana cewa alqayyim ay alqa'im ala kulli khalqi. Ubangiji subhanahu wata'ala shi tsaye yake akan dukkan wani abin halitta, bi tarbiyyatin wa di'ayatin wal hifz. Yana tsaye akan duk wani abin halitta, shine ke tarbiyyan shi, kuma shine ke tsare shi, shine mai kiyaye shi. Wa tadbir, kuma shine mai juya al'amuran komai. Wata 2 da suka wuce nan baya, ko alƙawari za a yi, sai an ce in ruwa bai hana ba, ko za a yi taro rana kaza, in kuma ruwa ya hana, to sai rana kaza. Amma yanzu fa ba ruwa, ruwa ya tafi kuma. Allah ya janye shi kuma ya kawo rani, ya kawo kaka. Daga nan kuma rani zai zo, daga nan kuma ana nan, ana nan, bazara ta zo. Ana cewa to kila dai a watan nan za mu samu ruwa, har kuma a zo a yi ruwa. Har ma masu noma waɗansu suka ce, "A, wannan bai isa shuka ba." Sai ka ce su suke saukar da shi. Ai wannan ba ruwan shuka ba. Sai wasu can su su shuka, sai ga kuma an zo a ƙarshe amfaninsu ya fi kyau, ya fi ƙwari. Shi ne malam yake cewa wa tadbir, shi ne mai canza al'amura, wa rizq, shi ne mai azurtawa, wa ma adahu, duk wani abin da, wa ma adahu, duk wanda ba Allah ba, fa laysa lahu zalika, ba yi da wannan. Duk wanda ba Allah ba, baya azurtawa, baya rayawa, baya kashewa, ba komai baya yi. Ba komai cikin shi sai tutu. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ya jibanci wannan al'amari. Bal huwa marbubun marzuqun. Duk wanda ba shi ba, shi abin raino ne kuma wanda ake azurtawa ne. Fa kaifa yakunu ilaha ma Allah? To wanda Allah subhanahu wata'ala shi ke rayar da shi, shi ke azurta shi, to ya zai kuma shi ya zamanto abin bauta tare da Allah? Wa dalilin zalika annahu nazzala alayka alkitab. Dalilin wannan ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafi a gare ka na alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, masahuban bihi, laysa fihi min al-batil, ba wani abu a cikin shi na banna, shay'un, ba komai na abin da yake na banna a cikin alqur'ani, komai din shi gaskiya ne, gaskiya ne. Fa ayatuhu kulluha musabbitan lil uluhiyyati, li uluhiyyati Allah. Ayoyinsa, shi wannan littafi na alqur'ani, ayoyin shi gaba ɗaya suna tabbatar da Allah shi kadai ya cancanta a bauta mashi a bisa cancanta. Nafiyatin laha, suna kora duk wani abin bauta wanda yake ba Allah ba, suna kora duk wata ibada amma su ga wanda yake ba Allah ba. Fa kaifa yakunu al-masih ila, to ya za annabi Isa ya zama abin bauta ma Allah, tare da Allah? Aw yakuna huwa Allah, ko kuma a ce shi Allah din ne ma gaba ɗaya, kamar yadda suke cewa Trinity, Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Allah sauƙaƙe.
Amin.
Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa Allah. Suna cewa annabi Isa shi kanshi ma Allah ne, aw ibn Allah, ko kuma dan Allah, kama yadda amun nasara, kamar yadda nasara suke riyawa. Ayi nasara Najran, kiristocin da ke can a gefen garin Madina ana ce masu Najran, wa gairihim, da waɗansunsu, minan nasara, na nasara al-yunani wa romani, da mutanen Yunan da kuma Roman, wa gairihim, da waɗansunsu. Nazalahu, Ubangijinka ya Muhammad ya saukan ma da wannan littafi musaddiqan, yana mai gaskatawa, lima baina yadayhi, ga abin da yake gaba gare shi, min al-kutub, na littattafai, allati sabaqarhu, duk littattafan da suka riga alqur'ani, alqur'ani ya gaskata su. Duk wanda suka sauko, Allah ya sauko da su daga sama, Qur'ani ya tabbatar da su. Sai dai shari'a ne ba wanda za a yi, ba shari'ar da za a yi aiki da ita sai shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Amma dukan annabawa an yarda da su. Duk wata shari'a da ake buƙata mu yi aiki da ita Ko ta yi daidai da tamu ta Alƙur'ani, to tana nan cikin Alƙur'ani. Wata rana Sayyidina Umar ya ɗauki Attaura yana karantawa, sai manzo Allah ya gan shi sallallahu alaihi wasallam, ya kai ya Abu Hafs, ya kai Baba Hafs, me kake karantawa? Sai ya Rasulullah, ai Attaura ce. Attaura kuma? Ai duk abin da ake buƙata an ba mu shi a cikin Alƙur'ani. Yace law kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa yana da rai ma yanzu, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin, ya ce da Annabi Musa yana zai zo nan duniya yanzu, to ba abin da zai ce sai dai ya bi. To da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake akwai tauhidul uluhiyya, to akwai kuma tauhidul risala. Dole ne mutum ya zamanto ba zai bauta ma Allah da komai ba sai abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In ko mutum ya bauta ma Allah da wani abu wanda ba Annabi Muhammad ya zo da shi ba, to bai yi ibada ba, ibadarsa ba ta yi ba. Allah ya tsare mu. Ba kira sallah ba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am. To. Fa kaifa yakunu al-masih ilahan ma Allah? Allah ya ce yaya ya za a yi a ce Annabi Isa ya zama abin bautawa tare da Allah? Annabi Isa annabin Allah ne kuma manzo ne wanda Allah ya aiko shi daga cikin manzanni, yana daga cikin manzanni biyar masu girma masu daraja, ulul azam. Shi ne malam yake cewa nasaran Najaran wa ghairihim, da waɗansu su minan nasara al-yunani wa rumani wa ghairihim. Nazalahu musaddiqan, shi wannan alqur'ani Allah ya saukar da shi yana mai gaskatawa lima bayna yadayhi, ga abin da yake gaba gare shi, min al-kutub, na littafai, allati sabaqarhu, wanda suka riga shi, la yukalifa. Shi alqur'ani bai saba mu wani littafi daga cikin littafan da suka riga shi ba, saboda dukkan su Allah ne. Wala ya tanaqadu ma'aha, babu wani tufka da walwala a ciki. Wadalla zalika annahu wahyun min wahyin la. Wato wannan yake nuna cewa lallai alqur'ani da attaura da Linjila duka da su zabura duka da su Ibrahim duk wahayi ne daga Allah. Wa anzala min qablihi tawrat, an saukar da attaura kafin wannan littafi na alqur'ani, wal injil da Linjila. Kuma wa'annan hudan linnas, hudan linnas, wato shi hudan linnas shiriya ne ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da al-furqan. Al-furqan wa in adalaka ala al-qur'an likawnihi farraqa bayna al-haqqi wal batil. In an ce furqan rarrabewa, shi ma abin da ake nufi da shi wato shi ne alƙur'an dai, shi ne furqan, saboda kasancewar shi yana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal huda wa dalal, yana bayyana, yana rarrabe tsakanin shari'a da bata, wal gayyi wa rushd, yana bayyana, yana rarrabewa tsakanin algayyi bata wa rushd da kuma shari'a. Bainahu yadliqu ala kulli ma yufarriqu bayna al-huda wa dalal. Shi wannan alqur'ani yana rarrabewa tsakanin shari'a da kuma bata, kan mu'jizati, kamar mu'jizozin da aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma yahsulu lil mu'min, da abin da yake faruwa ga mu'minai almuttaqi, wato mu'mini mai tsoron Allah, min nurin na haske, yafarriqu baina barin wan nafi. Hasken nan yana rarrabewa tsakanin bata da kuma amfani. Wal qada'u wa sawab, yana rarrabewa tsakanin kuskure da kuma abin da yake daidai. Shi ne yake cewa farraqa bihi bainal haqq wal batil. Da alqur'ani ɗin nan ne Allah yake rarrabe mana tsakanin gaskiya da ƙarya. Fi kullu ma yalbisu amruhu ala nas, cikin dukkan abin da ya shafi al'amarin, wato al'amuran mutane. Wata bayyana annar rabbul khaliq ar-raziq al-mudabbir li hayatil mahaya Al-mumattiya. Wato da wannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya rarrabe tsakanin wato alkhaliq mai halittawa, arrazik mai azurtawa, almudabbir wanda yake canza al'amura lil hayat na rayuwa, almuhyi wanda yake shine wanda yake rayarwa, almumayyit wanda yake kashewa, alhayy wanda yake rayayye ne shi, alladhi la yamutu wanda shi baya mutuwa, huwa al-ilahul haq, wanda ya tattara waɗannan abubuwa shine abin bauta na gaskiya. Huwa ilahul haq shine wato abin bautawa na gaskiya wanda ya cancanta a bauta mashi. Wa ma adahu, duk wanda yake ba wannan ba, marbubun marbubun ya ahiluhu Allah ya kuna ilahan ma Allah, wato wanda yake wanda wato marbubun makhluqan la haqa lahu fil uluhiyya wal ibadati. Duk wanda yake abin raino, halatta shi aka yi, kuma arziki ma an azurta shi ne, wannan baya da wani haƙƙi na cancantar abota mashi. Wal ibadatu wa in shafa maridan aw an talaka aw ahaya mayitan bi idhnillahi ta'ala, fa inna zalika la yu'ahhiluhu li'annahu ilahan ma Allah. Wato mala ya ce wanda yake shi abin raino ne kuma halatta shi aka yi, bai da wani haƙƙi na cewa abota mashi. Ita ibada ko da wato dan abinda wani zai yi na mu'jiza kamar warkarwa, warkar da mara lafiya, au an daka abakan, ko kuma ya sa wanda yake bebe ne magana, aw haya mayitan, ko ya rayar da matacce, duka Annabi Isa an ba shi wannan mu'jizozi, amma bi iznillah ta'ala, yana yin wannan ne da izinin Allah mai girma ɗaukaka. Fa inna zalika la ya'hilu, wannan bai sawa a cewa a ce mashi shi abin bautawa ne, shi Annabi Isa, domin an ba shi wannan mu'jizozi, shi ya zo ne a lokacin da likitanci ya yi tsanani, ya ƙarfi. Saboda haka a ba shi abin da ya gagari su likitocin wannan zamanin, shi ne zai nuna mu'jizar shi. Da an yakunu ilahan ma Allah, ba yadda za a yi wannan ya zamanto abin bautawa tare da Allah, ga Isa ibn Maryam alaihi salam, kamar yadda Annabi Isa ɗan Maryam ya bayyana irin wayannan mu'jizozi, kuma bai sa ya ce a zo a bauta mashi ba. Fa inna ma fa'alahu min ibra'il akama wal abras wa ihya'i ba'd radd ba'd al mauta. Malam ya ce abinda Annabi Isa ya aikata na warkar da bebe da kuma warkar da kuturu wanda yake kuturta mara wanda yake mai bushe gaba, wa ihya'i ba'd al-mauta, Da rayar da wani sashe na matattu da ya yi. In ya zo bakin kabari, in ya ɗauki sandan shi ya buga kan kabarin, sai ce qum bi iznillah. Sai kawai a ga wanda yake cikin kabarin ya fito, yi magana da shi, sannan ya ce koma ka kwanta da izinin Allah. Ya koma kuma, bayan ya shiga, shikenan a zara ran shi kuma. Wannan don ya nuna cewa shi manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Da waɗannan abubuwa da yake, bai ce a bauta mashi ba. Kana bi qudratillahi, wayannan abubuwa duk da yake sun kasance da ikon Allah ne, wa iznihi, da izinin shi, wa iznihi bi zalika, wato Allah shi mashi izinin yin haka din. Ai da Isa, wa illa lama qadara ala shay. In ba dan Allah ya mashi izinin yin haka ba, to ba zai samu damar yin irin wannan ba. Bai da ikon yayi komai daga cikin waɗannan. Sha'anuhu sha'anu kulli ibadillah. Al'amarin Annabi Isa irin al'amarin dukkan bayin Allah ne. Wannan Allah ya fifita shi da wannan ne zama wasu manzon Allah, daga cikin ma manzannin ma ɗaya daga cikin manya-manyan manzanni guda biyar. Wa ihya ba'dul mauta kana bi qudratillah wa iznihi. Walamma raddal wafadu ma hajahum bihi rasul, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya mayar da su nasaran Najran, aka mayar masu da hujjojinsu suka faɗi. Wa aqama bihi hujjajin alaihim, kuma abin da ma suke takama da shi din aka mayar da shi ya zama hujja a kansu. Ta'kidin bizalika kufrihi, maimakon su yi imani, sai wannan kuma ya ƙarfafa musu kafircinsu. Wata wa'adahum rabbu ta'ala, dan haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya musu alƙawari bi qaulihi, da maganarsa inda yake cewa innal ladina kafaru bi ayatillah, lalle waɗannan da suka kafirce ma ayoyin Allah, kenan irin wayancan tura abin nan nasaran Najran din, Allah ya ce lahum azabu shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu, domin shi Allah azizun mabuwayi ne, zuntiqam, ma'abocin azabar ramuwa. Wa hadha wa'idun shadidun li kulli man kadzaba bi ayatillah. Wannan alƙawari ne mai tsanani, alƙawari ne na azaba, azaban ma mai tsanani ga duk wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, ya san gaskiya kuma ya ƙi, wajahada bil haqqi, yayi jayayya da gaskiya, ya ƙi binta, maimakon ya bi ta ya ƙaryata. Allazi tahmiluhu min tauhidillah, wato wanda yake ɗauke da ita na kaɗaita Allah ta'ala maɗaukaki, wa wujubi da'atihi, da wajabcin yi ma Allah biyayya, wa da'ati rasulihi, da kuma yin biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala inna Allaha la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce lallai Allah ba abin da yake koyuwa a gare shi a cikin ƙasa ko kuma a cikin sammai. Walau kana hunaka man yastahiqu uluhiyya ma'ahu la'allamahu wa akbara annahu kama qarara bi hadhihi al-jumla. Mala ya ce walau anna hunaka man yastahiqu al-uluhiyya, da a ce akwai wanda ya cancanta a bauta mashi ma'ahu tare da Allah, la'allamahu wa akbar anhu, da ya ba manzon Allah labari, kuma da ya sanar da shi, kuma da ya ba shi labari. Kama qarara bi hadhihi al-aya, bi hadhihi al-jumla, kamar yadda aka tabbatar a wannan jumla cewa an izzatihi ta'ala la taramu wa annahu ala al-intiqami Min ahli kufur, ahli kufur bihi laqadir. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala tare da buwayashi bai yiwuwa wato ya azabar ramuwa ga ma'abota kafirci in ba dan kafircinsu ba. Wannan zakarar dalil akar ala budalan uluhiyyatul masih. Wannan wani ƙarin bayani ne na daban a bisa ɓacin wato masu cewa Annabi Isa Allah ne. Annabi Isa ba Allah ba ne, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Faƙala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, huwa allazi yusawwirukum. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake suranta ku fil arham, cikin mahaifa, kaifa yasha, ina yadda ya so. Wa Isa alaihi salatu wassalam qad suwira fi rahim Maryam, wa huwa qada'an mimman sawwara Allah ta'ala, wa kaifa yakunu idhan ilahan ma Allah aw ibnan lillah kama yaz'amu an-nasara. Huna qarrara zalika tahdid. Wato mala ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ce shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa irin yadda ya so. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma an suranta shi a cikin mahaifar maman shi Maryam, kamar yadda bayani ya gabata. Allah ya tabbatar da wannan cikin littattafan, wato cikin Alkur'ani mai girma. An suranta Annabi Isa a cikin cikin mahaifiyarsa Maryam kamar yadda Allah yake suranta duk wani mutum wanda mamansa ta ɗauki cikinsa har ya zuwa ya kai lokacin haihuwa, aka haife shi, ya rayu, ko me ya zama. Tunda yake shi ma Annabi Isa haihuwansa aka yi kamar yadda aka haifi sauran mutane, fa kaifa yakunu idan ilaha, to ya za a kuma ya zamanto abin bautawa ma Allah, tare da Allah? Allah fa shi ya suranta shi a cikin cikin mahaifiyar shi, ya kuma za a ba sai shi kuma ya zama Allah? Bai. Aw ibna lillah, ko kuma dan Allah, kama ya za'aman nasara, kamar yadda yake nasara suke riyawa. Wa huna, mala ya ce a nan ne wa huna qararar haqiqatin faqala la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Anan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa babu an bautawa da gaskiya a bisa cancanta, al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima, sai Allah. Wal izzatu allati la taramu wa hikmatu allati la takhdau huma muqtadiyani uluhiyatuhu haqqatan allati la yajadilu fiha illa mukabiran wa la yujahidu fiha illa mu'anidan kawabdin nasara Najran wa man ala shakalihi min ahli al-kufr wal ilal. Mala ya ce wato buwaya wanda yake ba makawa tare da hikima wanda yake ba ta kuskura komai, bayanan su ne suka hukunta cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanta abota mashi. Ba za ka samu wani abu a ciki wanda yake jayayya da wannan ba sai mai girman kai, kuma ba wanda zai jayayya da wannan sai mai tsaurin kai, kamar irin su nasarar Najran da wayanda suke kama da su na sauran wato ma'abota kafirci da kuma tsaurin kai. Wannan na ganin sai mu tsaya a nan saboda Abin da ya rage, hidayatul ayat, abubuwan da ayoyin suke shirye da mu. Mun ji mufradat, kalmomin da ke cikin ayoyin nan guda biyar, kuma mun ji ma'anonin ayoyin guda biyar. Sauran abin da ya rage, hidayatul ayat, wato abin da ayoyin suke shirye da mu akan shi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya shirye da mu, ya shirye mana da zuri'a mu bisa hanyar sa madaidaiciya. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah shi ba mu ilimi mai amfani, ya azurta mu kuma yin aiki da shi. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka karya kafirci da kafirai, ka lalatar da shirka da mushrikai, ka taimaki masu taimakon addinin ka bayyana da ɓoye. Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah shi ba mu ladan, inda kuma muka yi kuskure mu gane ba amma muka wuce, to Allah ka yafe mana. Allah ka taimake mu taimakonka. Allah ka ba mu ilimi mai amfani kuma ka azurta mu yin aiki da shi. Abubuwan da suke damun mu a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu dacewa da dukkan abin da muke nema na alkhairi, kuma ya yi mana dukkan abin da ya dame mu na cutarwa a bayyane da ɓoye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء دينك يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتنا وانصرنا على من خالفنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.